Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara. Babi na 14. Kuma fa haka ne, to mu sake wata hirar. Akwai sabon fim ɗina da Super Star ce jarumar, amma na cire ta na maye da sunanki, yaya kika ji wannan labarin? Farin ciki ya cika ta har ta kasa cewa komai sai kallon shi. Ya kamo hannunta da sauri don ya fara dawo da ita yadda ya so tun farko. Ta janye hannunta tana kaɗa masa hannu. Ba ka da tsoro na ga alama babban jarumi. Bacin ransa ya bayyana cikin fushi ya ce, wai me kike nufi Aimana? Ina son ki, ki nuna mini ƙiyayya, tun a location na gane nufinki a kaina. Ki yi haƙuri da shishshigin da nake miki. Na nisance ki, zan mai da Super Star bisa inda take, za ki iya fita daga motar, na tafi. Ta yi shiru da damuwa inda ya sauya lokaci guda. Amma ba ta da zaɓi bayan fitar, don haka ta buɗe motar ta fita bayan ta ajiye wayar da ya ba ta duk da tana son wayar. Da sauri ya ce, ki ɗauki wayarki domin na ba ki ita ne kyauta. Ba ta ɗauka ba ta fice, ya wurga wayar ta windon motar ya ja motar shi a guje ya fice kamar zai tashi sama. Ta bi shi da kallo da damuwa ta durƙusa ta ɗauki wayar tana kallon ta. Salim gaban babansa a falon baban nasa cikin tsananin damuwa yana roƙonsa. Baba, don Allah ka taimaka mini, wallahi ban san da yadda zan fara son Sayyada ba, Aimana ita ce wacce na saba da ita. Na yadda zan iya zama da ita tunda ta gyara halinta, ya kamata a yadda da ita. A yafe mata, ko fita Aimana ba ta yi tsawon wannan lokacin, hakan na nuna ta zama yadda muke buƙata, don Allah ka ba ta haƙuri Baba. Alhaji ya yi murmushi da damuwa, babarka da rigima take wallahi, tashi ka kirawo mini ita. Shigowar Hajiya Inna ya katse masa maganar yana faɗin, yawwa shi kenan ga ta nan ma ta shigo. Hajiya Inna ta kalli Salim ta ɓata fuska, ai ƙara ta ya kawo kenan. Salim ya sunkuyar da kansa ganin irin hararar da take yi masa. Alhaji ya yi murmushi yana faɗin, ba ƙara ba ce, shawara dai ce ya kawo, zauna. Ta samu guri ta zauna har lokacin tana hararar Salim. Alhaji ya kalle ta, wai ya kuka yi da Salim ne Hajiya Inna? Ta gyara zama, shi ya kamata ya faɗi yadda muka yi ai, ta ba da amsa da ɓacin rai. Ai shi ya gaya mini, ina son jin dai naki ne domin na san yadda zan ɓullo wa lamarin. Ta gyara zama, tun da ya dawo ya maganar yarinyar nan ya daina farin ciki balle walwala. Duk son mota irin ta Salim ya yi ta babu farin ciki, ganin hakan ya sanya an ce ya yi ƙoƙarin sanya soyayyar Sayyada a ransa, sai ta maye masa gurbin Aimana. Alhaji ya gyaɗa kai, to ke banda abinki Hajiya, ai wanda ya mutu ake maye gurbinsa, to wanda ya sauka daga kan kujerarsa. Ita Aimana ai har yanzu tana nan a zuciyar ɗanki, muna son ki huce ne a ɗora daga inda aka tsaya na zancen aurensu. Da tashin hankali ta zaro ido waje tana faɗin, wai kana nufin har yanzu ba ku haƙura da zancen auren Salim da Aimana ba Alhaji? Alhaji ya ɗaga kai yana kallon ta. Ai daman ba mu yi wannan maganar da ke ba, zancen aurensu yana nan har gobe. Aimanan? Hajiya ta faɗi da fargaba sai ta miƙe tsaye da sauri. Ina zuwa, bari na dawo yanzu. Ta nufi ƙofa da sauri suka bi ta da kallo. Kowa ya kasa cewa komai. Ta dawo cikin hanzari kamar yadda ta fita ta miƙa musu takardar fasta. Ku amsa wannan ku duba ku gani, wannan Aimanar kuke son aure. To idan ba ku sani ba Aimana ba ta gidansu. Suka kalle ta da mamaki da fargaba. Alhaji ne ya fara ƙoƙarin yin magana. Kina nufin Aimana bata ji maganar babanta ba, bata daina fita yawon fim ba? Ku dai kalli fasta ɗin nan, sabon fim ɗinta ne Husna wanda ta zuba rashin kunya. Ina kuma sanar da ku Aimana ta gudu daga gidansu tun ran da babanta ya zo nan. Ranar ya koma ya mata faɗa ya ce ta bar fim, ta ce ba za ta bari ba. Daga ƙarshe da asuba ta ɓalla ƙofa ta gudu daga gidan da ƙullin kayanta. Har yau iyayenta ba su san inda take ba, sun neme ta sun rasa. Ba su tashi ganin ta ba sai a fasta ɗin nan. Idan kuna buƙatar bayani ku tambayi labari a unguwar nan. Salim ya miƙe da sauri da tsananin fargaba ya ɗauki fasta ɗin ya buɗe ya fara kalla a hankali. Takardar ta zame ta faɗi. Daidai lokacin da ya yanke jiki ya faɗi ƙasa a some. Hajiya da Alhaji suka yi kansa da sauri. Hajiya tana kuka da ihu, Alhaji ne ke ƙoƙarin yin salati.
Inda ranka. Samira tana zaune tana kallon wani fim Aimana ta ɗaga labule ta shigo da sallama. Samira ta miƙe da sauri tana ihu. Yaya aka yi ne ƙawata, ba dai har kin dawo ba, na yi zaton daga can za ku ƙara gaba. Aimana ta faɗa kan kujera ta lumshe ido da faɗin, ki bar ni kawai don Allah Samira. Samira ta hango waya a hannunta ta warta da sauri. A zabure tana faɗin, me nake gani kamar Bibi, Bibi ce fa Aimana. Anya Aimana kin ganta kuwa? Na ga baki wani nuna wani farin ciki ba. Wallahi yarinyar nan banza ce ke, yaya arziki yana kiran ki kina masa kwafito. Aimana ta yi tsaki tana faɗin, dan Allah ki rabu da ni Samira, fim na fito yi. Ba da iskanci na fito yi da gidan karuwai zan nufa kai tsaye. Mai ya sanya kowa bai zuwa sai da zancen banzan yaya haka ne?
Kar ki manta ina da Salim, ina son shi, ina son wata rana ya zamo mijina. Yaya zan mai da kaina haka? Ta yaya kike zaton zan same shi idan ina haka? Samira ta yi tsaki tana kallon ta tana jin kamar ta rufe ta da duka. Amma ke dai banza ce wallahi. Idan za ki buɗe ido ki fahimci kanki da wacce kike yi to. Ya kamata ki dawo cikin duniyar ki ki yadda kin rasa Salim har abada ki nemi wani daban ba shi ba. Ko baki ji labarin Salim ya dawo bai neme ki ba? Ta zauna a kusa da ita ta dafa kafadarta tana ci gaba da yi mata huɗubar banza. Yanda ya bar ki ki bar shi ki sake gina sabuwar duniya mai cike da shahara. Ki bar duniyar sakarci da son wanda bai damu da ke ba. Lokacin neman duniyar ki da kuɗi ne yanzu Aimana. Kin samu dama ki yi amfani da damar ki tun bata kubce miki ba. Aimana ta yi shiru kamar zancen yana ratsa ta amma can ƙasan zuciyarta yaƙi take yi da hakan. Son Salim daban yake a cikin ranta. Bata yadda son duniya ya sanya ta rasa shi ba. Sai ta miƙe zumbur kamar an tsikara mata allura tana girgiza kai da faɗin, Salim zai zo gare ni, zai neme ni. Ko kowa ya ƙi ni a duniya shi ba zai guje ni ba. Ki rubuta cikin littafin zuciyarki zai neme ni wata rana tabbas kuma dole. Da sauri ta nufi ɗakin da suke kwanciya. Kanta ya yi zafi duniyar ta cuse mata. Ta rasa me ya kamata ta yi, amma tana da tabbacin tana da yaƙini dole Salim zai zo, zai dawo mata, zai neme ta. Samira kan bin ta tai da kallo cikin zuciyarta tana jin dama ita ce wannan. Dama ita ta samu damar da Aimana ta samu da ta yi yadda take so da duniyarta. Lalle Allah bai baiwa mai wuƙa nama. Amma babu komai, haka ma za ta lallaɓa ta buɗa ta ƙurawa wayar ido da ita ce ta samu wannan. An yi sa'ar samo rayuwar Salim babu babban ciwo domin shock ne kawai ya sanya shi suma ba ciwon hawan jini ko na zuciya ba. Sai dai ko da ya farka bai yi farin ciki da hakan ba, domin rasa Aimana kamar rasa duniyar kwanciyar hankalinsa ne. Kwana ɗaya kacal ya farka duk da bai jin ciwon komai cikin jikinsa, kamar yadda likitan ya ce amma zuciyar shi na matuƙar suya. Yaya Aimana za ta yi masa haka? Me ya sanya? Yanzu da gaske Aimana ta zaɓi fim sama da shi? Yana jin kamar ya kwanta ya haɗa kai da filo ya yi ta kuka ko zai samu sauƙi cikin ransa. Amma dai yakan dake da faɗin dukkan abin da ya iso bakinsa na addu'a. Hajiyarsa kam tun da ta ga ya farfaɗo hankalinta ya kwanta. Bata kuma sauka daga kan bakanta ba, tana nan daram a kanta na lallai sai ya auri Sayyada. Shi kuwa Alhaji har yanzu bai kammala yanke hukuncin da ya kamata ba. Yana nan dai yana addu'a bisa abin kwanaki 2 aka sallame shi daga asibitin. Da sauƙin jiki babu na zuciya. Yau tun da Aimana ta tashi da safe kira yake shigowa cikin wayarta na gayyatar ta fim. Wayar tana hannun Samira wacce tun shekaran jiya ta cire layin Aimana daga tsohuwar wayar ta sanya cikin BB ɗin. Sai chatin take yi, duk wanda ya ce yana son ganin Aimana zai bata wani aiki sai ta ce to, a ina za mu haɗu da kai? Ta amshi kwatance ta ci gaba da chatin. Aimana tana jin ta sai da ta amshi adres ɗin mutum huɗu a kuma duk ranar yau. Bayan ta kammala waya da na huɗun ne ta miƙe a fusace ta ce, to wai da kike ta ba su lokaci gida nawa za ki rabu ne? Don ni ba zan je ko guda ɗaya daga cikinsu ba. Zuciyata ta fi yadda a kan na je gida na ga innata da gidanmu. Wataƙila hakan zai sanya na samu sauƙi da sassauci don na kasa goge hoton Salim da wata har yanzu a cikin raina. Samira ta yi tsaki. Ina zaton sai na sanya an yi miki roƙon Allah a kan gidan nan naku da kuma Salim. Amma bari na gaya miki, daga yau ni ce sakatariyarki. Dukkan inda za ki ni ce mai tsarawa. Don na ga fim ɗin Husna ya fita da ƙafar dama, ya janyo miki farin jini ƙwarai da gaske. Daga yau ni ce sakatariya kuma PA, zan duba daraktan da kamfanin da ya fi tashe sai mu yi a can. Dariya ta ƙwace wa Aimana tana faɗin za ki ga PA, amma dai ki tabbatar ke kaɗai za ki je ban da ni. Wayarta ta fara ƙara da ke hannun Samira. Ta kalli hannun Samiran yayin da Samiran ta kalli wayar da sauri ta miƙe da saurin jiki tana ta rawa. Amshi nan babban jarumi ne wallahi, amshi da Allah. Aimana ta amshi wayar kamar ba za ta ɗauka ba sai da Samira ta fara roƙonta. Tana shirin dannawa kiran ya katse. Samira ta yi tsaki da takaici, haba ƙawata wai me kike son zama ne? Yaya mutum na son ki kina wani share shi? Da Allah ki ɗaga. Kiran ya kuma shigowa ta kalli Samira da ta maraice kamar za ta fashe da kuka sannan ta danna gami da yin sallama. Yusuf babban jarumi yana kishingiɗe bisa wani makeken gado da ke hotel ɗin da ya sauka. Jin muryar Aimana ya sanya shi lumshe ido yana faɗin, na yi zaton ban kai matsayin da za a ɗaga kirana ba ne. Ta yi yaƙe wanda iyakacinsa leɓɓanta ta ce ni na isa. Kafin dai na kai ga ɗaga wayar ne kiran ya yanke, ya kake ya garin? Ba wannan ya kamata ki tambaye ni ba, cewa za ki yaya na huce ko kin manta kin ɓata rai. Ta yi dariya ta ce ni kam ban ɓata maka rai ba. Na dai so sanar da kai gaskiya ne ka.
Ɗauke ta da wani matsayi na daban, amma ka yi haƙuri. Ya yi murmushi da jin daɗi ya ce, ko ban haƙura ba dole na haƙura, domin na gano ke ba irin matan da idan mutum ya yi fushi ke bin sa suna ba shi haƙuri ba ne ba. Sai dai ina son ganin ki anjima, yau za mu fara shooting ɗinmu ƙarfe 4 na yamma. Ta yi wal da ido kafin ta ce, na yi zaton ka ce da Super Star za ka yi aikin ko? Babu ruwanki da koma da waye zan yi, ki fito aiki kawai idan har na isa. Ko da yake zan shigo na ɗauke ki ma, sauran kuma ki ce mini a'a. Ta yi dariya, ni na isa sai ka shigo ɗin. Ta kashe wayar tana ajiyar zuciya. Allah ya sani dukkan wani abu da ya shafi harkar fim ya fita daga kanta yanzu. Ta koma ta zauna jaɓar, ta yi tagumi da hannuwa biyu. Samira kam dariya ta yi da murna domin ta ji dukkan abin da suka ce tana faɗin. Bari na je na amso kayan wanki na ƙawata.
Yanayinsa babu walwala sai damuwa fal a ransa. Bayan sun gaisa da mahaifinsa ya karya kumallo ya fito ƙofar gida ya zauna bisa benci, yana kallon mutanen da ke kaiwa da komowa. Akwai jarida a hannunsa amma ba ita yake karantawa ba, abin da ke damunsa a ransa yake tariya da tunowa. Wani tunani ya faɗo ransa, cikin 'yan mintuna ba tare da gama nazartar tunanin nasa ba ya miƙe tsaye da sauri yana nannaɗe takardar jaridar. Cikin sa'a kuma sai ga ƙaninsa Alhassan ya fito daga cikin gidansu, ya ƙwala masa kira. Yaron ya fallo da gudu ya taho ya miƙa masa jaridar gami da cewa kai mini ita ɗakina ina zuwa. Yaron ya amsa ya fella da gudu shi kuma ya nufi inda zuciyar shi ta bashi umarni ya tafi kai tsaye. A ƙofar gida ya ci karo da Bilkisu ta fito da alama aikenta aka yi wani guri. Tana sanye da hijab ɗinta wanda ya kusa kai mata har ƙasan ƙafa. Ta tsaya turus da mamaki da ta gan shi. Ya yi murmushi yana faɗin yaya dai Bilkisu kamar kin ga wata sabuwar halitta. Ta yi dariya, yaya Salim ban san ka dawo ba ne ba ina wuni? Lafiya lau, Inna da Baba suna ciki ne? Inna dai tana ciki amma Baba ya tafi gidan wata jana'iza tun da safe. Ya kaɗa kai ya yi kyau, shiga ki sanar da Inna ga ni nan zan shigo yanzu. Ta juya da sauri don cika umarnin abin da ya sanya ta. Ammatu tana ta gyaran wake ta shigo da sallama ta kalle ta da mamaki tana faɗin, ba dai har kin dawo ba Bilkisu ko kuma dai shirmen naki kika yi wanda kika saba? Ta girgiza kai da faɗin a'a Inna, Salim ne ya zo yake son ganin ki ko Baba, amma na sanar da shi baban baya nan ya ce yana son ganin ki. Ammatu ta miƙe da sauri jikinta yana rawa ta ce, to Allah dai ya sanya lafiya, amma ce ne masa ya shigo bari na shimfiɗa tabarma. Allah ya sanya har mu kammala malam bai dawo ba, wataƙila sanadiyyar dawowar Aimana gida ya yi. Ce ne ya shigo mana kin tsaya kina kallo na. Ta doka wa Bilkisu tsawa. Bilkisu ta fice da sauri ita kuma ta shiga cikin ɗaki da azama ta ɗauko tabarma ta fara ƙoƙarin shimfiɗawa. Daidai lokacin Salim ya shigo yana sallama. Ammatu ta ɗaga kai ta amsa bayan ta kammala shimfiɗawa ta ɗora da faɗin, sannu da zuwa shigo mana Salim ƙaraso ka zauna ga shimfiɗa nan. Salim ya ƙarasa shigowa ya durƙusa bisa gwiwarsa yana faɗin inna ina kwana. Lafiya lau Salim, yaya gurin iyayen naka? Suna nan ƙalau. Ka zauna mana, Ammatu ta ba shi umarni ganin ya yi tsugunne. Ya ƙarasa kan tabarma ya zauna. Ya sunkuyar da kanshi ƙasa ya ma rasa ta ina zai fara. Ammatu ta janyo kujera 'yar tsugunno ta zauna ta yi shiru tana sauraron abin da zai faɗa. Ganin ta yi shiru tana sauraron sa ya sanya ya daure ya fara magana. Inna daman cewa ne bari na zo gurinku na ji abin da ya faru daga bakinki na ji labarai kala-kala marasa daɗi wanda har yanzu raina ya kasa yadda da gaskiyarsu. Inna ina Aimana take? Tambayar ta zo mata a bazata, cikin faɗuwar gaba ta ce lallai abubuwa marasa daɗi da yawa sun faru ga Aimana wanda ni na ɗauke su a ƙaddara duk da mahaifinta ya kasa fahimtar hakan har yanzu. Yanzu haka Aimana ta koma gidan ƙawarta Samira da zama domin malam ya kore ta. Na kore ta ɗin, idan ba korar ba me ya dace da yarinya mara tarbiyya irin ta? Muryar Malam Lawal cikin hargagi da bala'i ta ratsa dodon kunnuwansu. Sam ba san ya iso ba, amma ta kalle shi da faɗuwar gabar abin da take fata kenan. Kada ya tadda Salim a gidan, har sai ta gama tsara shi. Amma sai ga shi nan ya shigo. Hankalinta gaba ɗaya ya tashi, ta dinga kallonsa da damuwa. Shi kuwa Salim sunkuyar da kansa ƙasa yayi yana faɗin baba ina wuni. Malam Lawal da ke tsaye yana huci ya ce lafiya yaron kirki kada ka yarda da dukkan abin da matar nan za ta sanar da kai. Domin ita ce ta ɗaure wa Aimana gindi ta aikata dukkan abin da ta aikata. Kamar ni mutum mai mutunci da daraja, a ce ɗiyata na yin fim tana fitowa cikin talabijin tana rawa da wani ƙaton banza. Me ya fi wannan abin takaici? Allah wadaran haihuwa irin ta Aimana. Subhanallahi don Allah baba kada ka yi mata baki. Tabbas ƙaddara ce ta faɗa wa Aimana, baba na san ba za ta yi dukkan abin da za ta janyo maka zagi ba. Ammatu ta fashe da kuka tana faɗin, gwara dai kai ka gaya masa wataƙila ya fi yadda idan daga bakinka ta fito.
Malam Lawal ya kuma fusata ya kalli Ammatu a fusace yana faɗin, "Na gaya miki ki cire kanki daga batun yarinyar nan Ammatu, idan ba so kike na saɓa miki ba." Ammatu ta yi kwafa da takaici. Banda tana gudun kada su yi abin kunya a gaban sarki da ta rama abin da ya gaya mata. Amma ta gyaɗa kai kawai tana share ƙwalla. Salim kam ji ya kamar ya rushe da kukan baƙin ciki. Ya kaɗa kai kawai zai kuma yin magana Malam Lawal ya katse shi. "Salim, dukkan abin da kake ji ko kake zato Aimana ta wuce nan, domin duk inda ka zagaya a garin nan fuskar ta za ka gani a riƙe ta riƙe ƙugu. Sannan kuma ba ta da abokiyar zama sai wata mace 'yar duniya, sai kuma a ɗauki alhaki a ɗora a kan ƙaddara. Wallahi ni dai da mutuncina da darajata ba zan yarda a zubar min da su ba. Tunda ta zaɓi duniya da ƙyale-ƙyalenta ta je ta ƙarata, amma babu hannuna a ciki sam."
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.